Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da dawowa a cikin darasi akan database. Wannan darasi zai nuna mana yadda programmers ko kuma organization suke ɗauko bayananmu da muka cika daga cikin database, suke iya juya shi kuma suke searching ɗin shi. Misali, wannan darasin namu akan abin da dai yi magana, misali yanzu in organization, misali kamar mun cika wani neman tallafi a wani ma'aikata ko kuma wajen wata ƙungiya. To misali in muka cika ta website ne, suka ba mu dama muka cika wannan website din. To yanzu kuma muna so su kuma wannan kamfanin suna so su fara ba da tallafi. To kuma sai misali za su fara ba da tallafi ne misali according to gari, garin ma misali ga za su ba da tallafi a garin Gombe, garin Gombe ma mata. To kaga yara su yi su gane iya matan da suke cikin Gombe wanda suke cika database ɗinsu? To wannan darasi akan shi zai magana, yanda za su ɗauki iya waɗanda suke so su ba wa tallafi, sai su ɗauka su je su ba wa tallafi. To yanzu ba mu fara magana akai. Yanda kuke gani ina cikin database, ina zuwa ina tattaɓa abubuwa. Abin da nake tattaɓa muku, nake highlighting nashi, shine kaman wannan ID da username da email ɗin nan da kuke gani, su ne abin da duka yake cikin database. Wannan shine cikin database. Duk abin da ake cikawa ko kuma muke aiki irin kamar Facebook ko wani abu, bayananmu suna shiga cikin irin wannan kamar table da row ɗin nan ne. Haka bayanan namu yake. To misali yanzu kun ga yadda kuke ganin ga number waya, ga email, ga su address ɗin nan duka a sama. In misali user zai shiga, misali ba mu koma cikin inda muke so. Yauwa, mun shiga cikin yanda su programmer suka yi arranging in database ɗin. Nan wajen an riga an gyara database ɗin ne. Kun gani yanda zaka na highlight ɗin yanda zaka zaɓi bayanin da kake so a cikin database. Ya ake zaɓen bayanin da kake so a cikin database? Shine misali na muku example ɗazu, nake ce muku misali kamar an cika tallafi ne, kamar misali tallafin corona. To sai ana so a bawa mata, matan ma na iya cikin Gombe, Gombe ma cikin Pantami. To yaya wa'annan programmer da su gane mata, matan ma na cikin Gombe, cikin Gombe ma cikin Pantami? To wannan method din shi za su yi apply, sai su duba wanda suke so, specific inda suke so, ko kuma date of birth ne, ko number waya, ko wani abu, sai su baka. Misali yanzu kana da kawu a cikin, misali a kamar NIRSAL ko wani abu, sai suna offering tallafi, suna ba da tallafi. To sai misali kawun kai na so ya baka tallafi. Kaga idan yana da number wayanka, in ya saka a cikin wannan yanda na organizing abun database ɗin, direct zai bashi sunanka ko kuma detail ɗinka, daga nan sai tura ma tallafi. To wannan misali yanzu yanda nake cikin row ɗin nan, zaka iya searching ɗin abun according to yanda kake so. In kana so yanzu kamar na tsara shi, zaka iya searching ɗin in sunan mutumin ka sani zaka iya. In ma sunan babansa ka sani ba baka san sunan shi ba, zaka iya nemo shi da sunansa. In ma baka san shi ba, baka san sunan babansa ba, amma ka san adireshinsa, to zaka iya neman shi da address. Kamar yadda kuka na sa Pantami, kun ga ya kawo wanda suke a Pantami. Haka bayan zaka iya wannan ɗin shi, nemo shi da address ɗinsa, wato inda mazaunin inda yake kenan. Zaka iya kuma nemo shi da number wayansa. Misali baka da address, baka da komai, amma kana da number wayan shi, ko kuma kana da misali wani tsohon abokin ka na makaranta ne, baka san inda yake ba, amma kana da number wayan shi, kana so ka bashi wannan tallafi, zaka iya nemo shi da number waya. In ma misali date of birth ɗinsa, ka san sunan shi amma ka manta, kuma ka san date of birth ɗin shi yana kanka, zaka iya zuwa da date of birth ɗin shi ka neme shi, kamar yadda nake nuna muku. Duk wani abin da nake yi, kun ga yanzu misali in na cire komai, kun ga zai kawo duka detail ɗin da yake cikin database, duk bayanin da yake cikin database. Kun ga yanzu da na fara sa number waya 0h1, kun ga na saka, sai bani number waya. Kun gani, in kun lura jerin number wayoyin nan gaba ɗaya duka wanda suke 0h1 ne. Kun ga kenan that means duk wanda yake cikin 0h1, in misali na san farkon number waya 0h1 ne, kun ga zan gani. In dan iya tuno number shi, zan iya tunowa. In ba zan iya tunowa ba, to yanzu kamar yadda nake highlight ɗin, in kun lura a wajen 0h16 ɗin nan, kun ga nambobi guda biyu ne kawai suke da wannan 0h16 ɗin nan. To misali in na je na ƙara 6 a cikin can wajen, kun gani wannan nambobi guda biyun da suke da 0h16, kaga su kaɗai suka bayyana. To za ka iya searching ɗin mutum da iya number wayarsa, in kana so date of birth ɗinsa, in kana so da address ɗinsa. Kun ga yanzu da na goge ya ƙara kawo duk bayanan. Misali yanzu in kana son date of birth ɗin shi, zaka in ka san iya kwanan watan aihuwarsa, ka gani zai iya nuna mana iya wanda suke da kwanan watan aihuwan nan a ciki. Komai kankantar abin da ka saka na date of birth ɗinsa, zai kawo maka wanda suke da wannan kalan date of birth ɗin. Sai ka duba shi, ka gan shi. In ka gan shi, ka gane shi, ka bashi tallafi ko abu. Ko kuma in akwai abin da kake so, kamar dai kai yanda za ka yi search ɗin abin da kake so a cikin database ɗin. Maimakon misali yanzu kamar Facebook, Billions ko kuma millions na mutane ne suke cika Facebook. To kuma ya za su yi? Misali suna so su baka wani abu ko kuma su maka wani abu, ya za su yi su gane a cikin miliyoyin mutane? Tun da database kawai ID ne zai ta jerawa ne, ko duk wanda ya shiga kawai za a je ya ta jerawa, ta jera, ta jera. To misali ya za su yi su baka wannan tallafi? Kaga a nan wajen kaga akwai general search. Wannan general search in zaka iya kamar search inda muka highlight din kenan. Kun ga a sama ina rubutu a cikin sa. Wannan shi general search ne, duk abin da ka sani kawai na dangane da mutumin da kake so ka taimaka ko kuma ka bashi wani abu kuma ka mai offer din wani abu, kawai direct zaka sa duk kankanta. In misali ga da anguwa ne, kaga kamar misali yanzu na yi da wani Arawan nan wajen last name din shi nan, na misali sunan mama wannan Hawwa'u Arawa ba. Kun ga na yi searching da Arawa ya bani. Misali in kamar da anguwanta, ka gani, na misali na yi searching da Real, kun ga ya bani wanda ya cika na Real. Tunda abun da database mu kamar yan Gombe ne, duk abun da muke muna dealing da sunaki anguwa na Gombe ne, shi muka fi sani kuma shi muke yi. To misali kun ga na yi saka 0h1, kun ga ya bani wanda suke da 0h1. In na goge za ku ga duk bayanan yana dawowa, yana shiga cikin database ɗin. To misali yanzu kun ga na zo cikin wajen inda nake, kamar ina saka date of birth. Kun ga wanda suke date of birth ɗin nan related to 10. Ka gani wanda date of birth ɗin kun gani, in kun lura sama kun gani related to 10 yana kawo mini shi. Misali in na saka, kun ga kamar na saka 19, misali ba mu saka 19 1980. Kun ga 1980, kun ga Hauwa'u Arawan nan Fantami ita ne take da 1980 na karganta, babbar mata ne. Kawai na saka ta ne haka irin kamar date of birth ɗin take 1980. To duka amma nan ban wayoyi nan da nake saka fa duk ba wai na mutane bane already. Duk wannan number waya ba wanda zai aiki bane, kun gane? I just like kawai kamar darasi ne. To amma in kun lura a wajen dan dungun cikin wancan box, kun ga akwai wani abu. In na goge shi, dukkan rubutun da iya goge min shi a direct. Yawa nan shine yanda programmer ko kuma organization wanda bai iya programming ba amma yana so ya dealing din database ko abu. Amma yanda kuma na taɓa wajen wannan show wannan identity ɗin nan, wajen show identity ɗin nan, duk row ɗin da kake so na table ɗin ya ma appearing. Misali in kana son mutum 100 ne masu irin sunan su, ya mutum 100 kake so misali za ka ba wa tallafin, masu misali kamar yan anguwan Gombe ko yan anguwan Fantami, iya mutum 100 za ka ba wa wannan tallafin. Kaga a can sama kawai da ka saka 100, zai kawo maka yan Fantami 100 direct. To nan za mu shiga cikin code ɗinmu. Nan muna cikin code ɗinmu ne, nan cikin inda server mu ne, inda muka connecting server ne. Wannan shine code ɗin. Nan muna cikin index.php, nan inda muka yi design na interface inda kuke gani kenan, ku ganin da kuke yi. Yawa, thank you, a nan za mu tsaya.